Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan har ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda misalin ƙarfe 9 na dare suna zaune. Hira suke yi da kaka, tana son tambayar Abbas, sai dai tana tsoron abin da zai biyo baya. Bakewa ta da tambayar Hafsa, kaka ta ce Hafsa tana nan ta dawo. Ta ce, "Kaka, ya su Hajiya Fati? Ta san za ki zo guna?" A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. In ta sani, me kike tsammanin za ta yi? Kaka ta faɗi. Ko kin mance yadda mai gidanta ya tsinke duk wata alaƙa da ke tsakaninmu da ita? Ko kina tsammanin za ta tsallake maganarsa? Kaka, ya raba mu da ita kenan? Hakan ba yana nufin ta rabu da mu ba ne. Na sani har abada za mu kasance a ranta. Duk ranar da alhajinta ya gane gaskiya, zai yi nadama. Fati da ɓoyayyen masoyi sun fi kowa taka rawar gani a rayuwarmu. Su ne suka zamo jigon rayuwarki, ba zan daina yi musu fatan alheri ba har sai na ji bana numfashi. To yanzu kaka, ina ɓoyayyen masoyin? Murmushi kaka ta irin nasu na manya ta ce, "To yanzu banda abinki, ina ke ina ɓoyayyen masoyi? Ban ga fa'idar tambayarsa ba. Ina son ki kiyaye, kin ji ko? Kada na sake jin kin kawo wani mutum a cikin tunaninki. Ki bi aurenki, ki bi mijinki, shine siraɗina. Kuma babban al'amari ne da kin sake kika tsallake, kika yi kuskure, to ki tabbata zaki da kin sani. Idan kuma kika ƙi bin magana ta, za ki taɓe." Idanunta suka yi raurau, ta sanyaya murya. Na so na yi irin wannan rayuwar, na so na biyayyar aure. Na so na zama abar alfaharin mijina, shi yasa na so na zaɓi zaɓin zuciyata, burin raina. Idan kana tare da wanda kake so, ko da bai kyautata maka ba, za ka yi haƙuri da shi. Za ka jure. Na sani kaka. Ba zan daina son Abbas ba. Ina tsoro, ina tsoron kada na taɓe, kada Ubangiji ya fushi da ni. Ko da yake na san shi ya jarabe ni da irin wannan soyayya. Wallahi kaka, na kasa cire Yaya Abbas a raina. Ban san irin san da nake yi masa ba. Kuma ba haka nake so ba. Na so na tilastawa Yaya Anwar soyayyata ko dan yadda yake kyautata mana, amma abin ya ci tura. Amma haka na sa a raina, duk ranar da Abbas ya dawo zan shaida wa Anwar yadda nake son sa. Na tabbata zai sadaukar da soyayyarsa ga amininsa. Na sani ya aure ni ne saboda ƙaunar da yake yi wa Yaya Abbas. Da zarar ya dawo zai maida ni gare shi, amma ina tsoron idan haka bai kasance ba, kullum zan kasance cikin fushin Ubangiji. Don Allah ki taimake ni ki kuɓutar da ni. Ke shashasha mutuniyar banza, rufe min baki shu'uma. Kaka ta dakatar da ita. Cikin matsanancin firgici Amal ke kallon kaka, kuka kaka ta saka zuciyarta fal da tsanar Amal. Ban taɓa ƙyamar halayyarki ba irin yau. Baki da rabo, kin tabbata jahila, fitsararriya. Ki dubi tsabar ido na ki mana irin wannan farcin. Kin zamo butulu mai manta alheri, mara mutunci. Yau na yi baƙin ciki da kika zamo tsatsona. Ba zan yafe miki ba. In ƙarƙare yi miki nasiha. Tun kafin na bar gidan kin nuna mun kin yi nisa. Amal, ni kike son tozartawa ko? Amma mu je zuwa, duniya ce ta ishe ki riga da wando. Tana nan tana jiran wanda bai zo ba ma. Amal, kin cutar da mijinki, kin cutar da ni. Ta miƙe cikin zafin nama, yau zan bar miki gidan, ki ci gaba da jefa kanki cikin jahannama, kin ji? Anwar wanda tun lokacin da yake ƙoƙarin shigowa don a yi hirar da shi, jin kalaman Amal ya sanya shi kasa ƙarasawa. Kaf komai ya gama ji, da sauri ya baya cikin matsanancin tashin hankali. Tambayar kansa yake yi, wani irin hukunci ya kamata ya zartar a wannan gaɓar. Me yasa ba zai sawwaƙe mata ba? Ya cije leɓe cikin runtse ido, ba zai iya ba, yana jin Amal tamkar ruhinsa, numfashinsa, idan ya rabu da ita ba zai iya rayuwa ba. Zai kasance ne cikin rayuwar ƙunci. A can ƙarƙashin zuciyarsa tausayin kaka yake ji, dan ya hutar da zuciyarsa sai ya sanya maransa ƙuriciya ce ke damun Amal. Kun ji sharrin so ko? Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suke faɗin wannan kalmar, wato suwa na ganin laifi. To wannan haka yake. Ɗakin sai ya koma ya zauna ya yi shiru, muryar Amal ce ke yawo a kunnuwansa. Komai ya ƙara rikice masa, ya miƙe ya shiga kai komo tamkar wani taɓaɓɓe.
Idanunsa sun rine zir. Yau da zai iya da ya rabu da ita. Da ya tursasa wa zuciyarsa gurin cusa masa tsanarta. Huci kawai yake yi, zuciyarsa ta shiga ayyana masa abubuwa iri-iri. Da sauri ya nufi firij ɗin da ke gefensa ya buɗe wata 'yar ƙaramar kwalba ya ɗauko ya ajiye a gabansa ya ƙura wa kwalbar ido. Zuciyarsa na rawa. Me yasa yake son dawowa ruwa? Me yasa zai karya alƙawarin da ya yi tsakaninsa da Ubangijinsa na cewar ya daina shaye-shaye? Idan bai sha ba zuciyarsa za ta iya fashewa. Wannan ce hanya mafi sauƙin da zai kawar masa da damuwa a yadda yake ji. Hayaniyar kaka da Amal ne ya fargar da shi. Jiya ya kukan Amal ya karaɗe gidan cikin yi wa kaka magiya. Da sauri ya miƙe nufi sashin da suke. Jin motsinsa ya sa su basarwa, tuni Amal ta haɗiye kukanta sun yi cirko-cirko. Amal ce ta shiga satar kallonsa, sai dai bata ga zaunannen annurin da take ganin fuskarsa da shi ba. Anwar, ka dawo? Ya kaɗa kai cikin yaƙi. Na dawo kaka, na gan ku a tsaye a nan, lafiya? Hankali na ya yi gida, ina son tafiya ne. Haba dai kaka, ke da barin gidan nan ai sai bayan wata ɗaya. Turƙa shi, lalle kuna da aiki. Kaga ni fa da gaske nake yi, ka zo ka kai ni tasha. Kaka, dare fa yayi yanzu ƙarfe 10 har da mintuna. Kauce nan ka bani wuri. Cikin zafin nama ta ɗau hanya ta yi gaba za ta faɗi. Gaba ɗaya suka taro ta. Anwar ya shiga lallashinta, ita kam Amal ido kurum ta sa musu, ta rasa ta cewa. Haka kuma san ba ta nadamar maganganunta ba. Ai ita dai gaskiya ta faɗi, kuma sai ya zamo laifi. Da ƙyar ya samu ta haƙura, amma da sharaɗin gobe da ƙarfe 7 zai kai ta gida. A falo suka koma, shi kuma ya koma ɗakinsa. Can kaka ta soma gyangyaɗawa, tana son ta ce kaka ta koma ɗaki, sai dai tana tsoro. Dole ta sanyaya murya ta ce, kaka, dare yayi, kina jin bacci, ki taso mu koma ɗaki. Kaka ce kamar bata ji ba. Dan Allah kaka. Ta so ta kwana a gurin, sai dai yin hakan zai sanya Anwar ya fahimci akwai wata a ƙasa. Da haka ta miƙe cikin lalube, ta faɗa ɗaki ta rufo mata baya a ɗarare. Kaka ta juya ta kwanta, bata sake cewa ƙala ba. Ita ma Amal haka. Kowa da abin da yake saƙawa, dukkaninsu baccinsu rabi da rabi ne suka yi. Shi kam gogon gaba ɗaya ma bai iya rintsawa ba, maimakon ya ji tsanarta, sai wani irin santa ne ke ƙara ruruwa a zuciyarsa. Shin wannan wace irin wahalalliyar soyayya ce? Kiran Assalatu ya ji, ya tashi ya ɗauro arwalla ya tafi masallaci. Ita ma ɗin kaka kiran sallan ne ya tada ta, jikinta ya bata akwai Amal a ɗakin. Ta ƙara tabbatar da hakan ne ta hanyar numfashin da Amal ke yi. Ta miƙe zaune cikin matsanancin ɓacin rai. Motsinta ne ya tada Amal. Kaka, sannu da tashi, Amal ta faɗi murya a sanyaye. Amal, rashin albarkarki ya shahara. Kina da ilimi amma kin take saninki, irin ku Ubangiji ke kamawa da hujja. Ni ban san yadda aka yi rayuwarki ta juye haka ba. Kin zamo dabba butul wadda bata san annabi ya faku ba. Ba zan fasa gaya miki ba, idan baki bi yaron nan ba, ba zan yafe miki ba, kuma idan kika bari ya gaji da halayyarki ya koro ki, ki nemi gurin zuwa, kada ma ki doshi gidana. Ta miƙe tana lalube don ɗauro arwalla, Amal ta miƙe don yi mata jagora. Shi kam Anwar bai dawo gida ba sai da gari ya gama wayewa tsaf. A harabar gidan ya riski kaka da ƙullin kayanta riƙe a hannunta, ya durƙusa ƙasa, kaka, ina kwana? Ta amsa mishi fuska a sake, lafiya ƙalau Anwar, Allah ya maka albarka. Yanzu hankalina ya yi gida, ka yi haƙuri ka kai ni kaji? Amma kaka baki karya ba fa, wa ya gaya maka? Ai ni bani wasa da cikina, to bari na ɗauko makullin mota. Ya wuce a can falo ya gano Amal ta haɗa kai da gwiwa tana faman rusa kuka. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai, ji gaba ɗaya yana tausayinta. So kenan, yana son rarrashinta sai dai yana ganinta da wani ƙaton tabo. Haka ya dake ya shiga ya ɗauko makullin mota ya fito. Tana jin tashin motar su ta sake rushewa da kuka. Kaka, kin kasa fahimta ta. Me yasa Ubangiji ne ya jarabbe ni da soyayyar Abbas tun ban san kaina ba? Me yasa zaki ga laifina? Ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Ta miƙe ta shiga zarya. Yaya za ta yi? Kakarta wacce ita kaɗai ce ke gare ta ta yi fushi da ita. Me yasa ta kasa danna abin da ke cikin zuciyarta? Gaba ɗaya ta dinga jin tsanar kanta, amma ai haka ne ya cancanta. Na shaida wadda nake ganin bani da kamar ta matsalata. Me yasa za ki yi fushi? Me yasa ba za ki mana addu'a ba? Me yasa?
In abu ya dame ka, da zarar ka furta shi kakan ɗan ji sassauci. Suwaiba da kaka sun zamo ɗaya, babu abin da suke iya ɓoye wa junansu. Al'amarin Amal ya girgiza ta ainun. Don haka ta maida mata duk abin da ke faruwa, sai dai abin da ba su sani ba kaf. Mamin Anwar ta gama jin dukkan abin da kaka ke shaida wa Suwaiba. Bata ƙarasa shigowa ba ta juya. Zaman dirshan a tsakar gidanta kanta ne ke yi mata wani irin sarawa. Me yasa ta biye masa? Tabbas ba za ta mance ba. Ita shaida ce akan yadda Amal ta jarabtu da san Abbas. Anwar ɗinta yaro ne na tsatse. Ba shi da abokin faɗa, bai cancanci irin wannan jarabawa. Ubangiji, kai ka san abin da wannan jarabawar take nufi. Ka baiwa yaro na ikon tsallakewa. A haka ya riske ta yana faman kwaɗa sallama, da alama bata ma san yana yi ba. Sai da ya rage tsayinsa a daidai saitin kunnenta ya raɗa mata, "Mami na." Firgigit tana kallonsa, ƙwalla fal a cikin kwarmin idonta. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. "Mami, gaya mani don Allah. Na ganki cikin wani yanayi." Har lokacin ta kasa ce masa komai, ya sake kusantar ta sosai cikin direwa akan gwiwoyinsa tare da zube dukkan hannayensa a jikinta. "Mami, wani irin baƙin ciki kike ciki wanda kika kasa sanar da ɗanki? Mami, ki daina zub da ƙwalla, na yi miki alƙawarin zan share miki hawayenki." Hawayen da ke kwarmin idonta suka ƙarasa gangarowa kan kuncinta. Hakan ya fi komai ɗaga masa hankali. "Ba za ka iya ba, ka ƙyale ni." "Mami, na miki alƙawarin hakan. Ta yaya kika san ba zan iya ba? Mami, baki da lafiya, in kai ki asibiti?" Ta kaɗa kai, ya sake cewa, "Wa ya taɓa minki, wa ya ɓata miki rai?" Nan ma ta kaɗa kai. "Kuɗi ne matsalar ki?" Ta dakatar da shi cikin muryar tashin hankali. "Duk abin da nake so yana gurinka Anwar, kai ne silar komai." Alamun mamaki suka bayyana ƙarara a fuskarsa. "Mami, ni kuma?" Ta jinjina kai ta ce, "Sai dai ina fargabar sanar da kai." "Kada ki ji fargaba, ni ina rayuwa ne saboda na bauta wa Allah, na kuma faranta miki. Tun ina ƙarami na taso da burin haka. Kada ki ji komai, mami na." Ta sauke ajiyar zuciya tare da kafe shi da ido cikin fargabar yadda zai ɗauki abin da za ta gaya masa. Ta ce, "Ina son ka saki Amal." Wani irin sarawa kansa ya da sauri ya kai dubansa gare ta. Da dukkan iya ganinsa ya kasa furta komai sai bakinsa da ke rawa. Ta dinga bin sa da kallo cike da tsoro, musamman da ta ga lokaci guda ya haɗa wani uban gumi kamar zai yi ihu. "Zan iya yi miki komai a rayuwata. Tun ina ƙarami addu'ar ki kullum in samu tsawon rai mai amfani haɗi da farin ciki mai ɗorewa. To wannan Amal ɗin ita ce farin cikin, ita ce amfanin. Rabuwa da ita tamkar rabuwa da ruhina ne, don Allah mami na ki gafarce ni." Ya kwantar da kai a ƙafafunta, da sauri ta janye ƙafafunta tana huci. "Dama na sani ba za ka yi min biyayya akan wannan Amal ɗin ba. Wannan tafi kowa da komai a gurinka." "No mami, ba haka bane ba. Kin ga muna zaune lafiya, ba ta yi min komai ba. Ina ganin idan na rabu da ita ban yi mata adalci ba." Ta watsa masa uwar harara ta ce, "To kana son ka ce baka da matsala da ita? Kana son ka ce tana yi maka biyayya? To na ji, zan bi ka, zan gani, za mu tafi tare, zan ga yadda kuke tafiyar da rayuwar aurenku. Wallahi idan na fahimci ba ta kyautata maka, na yi alkawarin za ku rabu. Idan kuma baka rabu da ita ba, zan rabu da kai, kuma zan je gida na sanar da abin da ke faruwa. Zan kuma gaya musu nasabarta da abin da ta aikata da kuma yadda ka aure ta." Fuhu ta miƙe ta shiga haɗa kaya, duk ya gama kiɗimewa. "Mami, ki yi haƙuri, kin ga yanzu ina da gurin zuwa, gobe sai na zo na kai ki." Bata bi ta kansa ba, ta kinkimi jakarta ta yi waje kamar mahaukaciya. Ya bi ta a baya har ta shiga mota. Tilas ya ƙyale ta, ya koma ɗan nesa da ita ya shiga laliben layin Amal. Wayar tana ruri babu alamun za ta ɗauka. Ya maimaita kiranta kusan sau 10 amma babu amsa. Tilas ya haƙura ya tura mata saƙo ya koma ya shiga motar, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Ya dubi madubi ya ga yadda ta tamke fuska, hakan ya ƙara cilla shi cikin tashin hankali yana tunanin abin da za su tarar. Tana jin dirar motarsa da sauri ta miƙe ta sanya hijabi cikin rashin kuzari ta nufi waje da fuska babu yabo ba fallasa. Ita ma mami ta fito a motar fuskar nan a murtuke. Tuni jikin Amal ya bata cewar da biyu ta zo. Dole ne ta yi taka tsantsan, da sauri ta ƙarasa ta ɗan risina ta karɓi jakar hannunta. Wani irin ajiyar zuciya Anwar ya sauke, dukkansu sai da hankalinsu ya kai gare shi. Ya shiga shafa ƙeya.
Sannu da zuwa take faman jera musu, hakan ne yasa ta fara yada makamanta. Nan da nan ta soma sassauta fuska, ita ta yi musu jagora har zuwa ciki, inda suka yada zango a falo, inda ta gama jera tarkacen abinci da lemun sha a kan dining. Ta ƙara gaida ta cikin girmamawa. Anwar ya dinga satar kallon Mami yana son fahimtar yanayinta. Amal ta shiga tsiyaya musu lemu haɗi da zuba musu abinci. Mami na faman yi mata sannu. Ta miƙe daga gurin don Mami ta samu sakewa. Ɗakinta ta koma, Anwar da Mami na hira, amma rabin hankalinsa na ga Amal. Bai wani ci abincin kirki ba ya bar Mami. Ɗakin ta ya nufa, tana zaune a gefen gado. Ta rabka tagumi. Ya tsuguna a gefenta ya sauke mata taguminta. Ta ɗan dube shi ya murmushi ya ce, "Na gode da kyakkyawar tarba, na gode sosai, kin ji." Ya ƙarasa cikin muryar lallashi, ta numfasa da faɗi, "Ai baƙonka annabinka." Ya ɗan yi dum yana nazarin maganarta, wato ba ta yi haka ne don ta faranta masa ba, ta yi ne don sauke nauyi. Ya ce, "Haka ne." Sai da zuciyarsa ta sosu ya kanne ya ce, "Ina sake neman wata alfarma a gurinki." Ta ɗan dube shi a kaikaice, alamar shi take saurare. "Ina son ki taimake ni ki koma ɗakina da kwana zuwa lokacin da Mami za ta koma gida." Ta yi dum kusan minti 10 ta ɗiba, ta rasa me za ta ce da shi. Ya katse ta da faɗin, "Ba don na isa ba. Don Allah ki daure ki rufa min asiri, ba na son kowa ya fuskanci irin yadda muke mu'amalantar juna. Ba na son ki samu matsala da dangina." Ya ƙarasa magana tare da kafe ta da idanunsa. Ganin ta ƙi magana ya sa shi kai hannunsa ya kamo nata. Da sauri ta ce, "Na amince." Ya murmushi mai bayyanar da takaici ya ce, "Na gode da yadda kika girmama mamina. Ba zan mance da karamcinki a gare ni ba." Ji ta dinga yi kamar da biyu yake yin maganar, kamar ba'a yake yi mata, don ta san bata taɓa yi masa abin bajinta da yake yi mata ba. Wannan dogar godiyar ita ya kamata ta yi masa. "Yanzu gaya mani me kike buƙata." A taƙaice ta ce, "Babu komai da nake buƙata, komai akwai shi a gidan nan." Ya ɗan matsa hannunta yana ƙoƙarin shigar da idanunsa cikin nata. Ta rintsa ido. Ya kai hannunta daidai saitin bakinsa ya manna wa hannun kiss. "So kike in saki hannunki?" Da sauri ta ɗaga masa kai alamar i. A hankali ya saki hannun nata ya miƙe tsaye. "Bari na koma gurin Mami ko?" Bata ce komai ba ya fice. Mami na zaune a falo shiru tana nazarin zaman nasu, ita dai ta kasa fahimtar komai. Har ta shiga zargin ko bata ji hirar su kaka daidai ba, ko kuma ba ita Amal ɗin kaka ke nufi ba. Abin da ta riska kawai shine Amal ta kasa sakin jikinta da ita, ko da yake ta san dama tuntuni ita ba mai kwaramniya ba ce. Ba don ta haɗu da shaiɗancin Abbas ba, ita yarinya ce mai kunya da kawaici. Amal ce ta katse mata tunani, "Mami, sannu da baƙunta." Mami ta amsa fuska a sake, ƙoƙarin ajiye mata tire take a gabanta, wanda ta shaƙo shi da kayan abinci kala-kala. "Sannunki da hidima Amal, ba kya gajiya." Ahum. Ta buɗe kwanukan tana zuzzuba mata abinci a faranti. Mami ta soma ci tana sa mata albarka. A haka Anwar ya riske su, daɗi ya kama shi yana jin son tana ƙara huda shi. Ya nemi kusa da ita ya zauna. "Tunda na ji Mami na santi, na san abincin nan ba ƙaramin daɗi ya ba." Ya sake shagwaɓa murya. "Amal, taimaka min na mai da yawuna nima." Ta yadda yake maganar ne ya bata dariya, ta murmusa ta zuba masa, ya soma ci yana wasa ta. Haɗi da zuba santi yana kuma ƙoƙarin sako ta cikin hirarsa da Mami. Yadda ta biye masa ya sa shi ya dinga jin nishaɗi, lokaci-lokaci yakan saci kallon Mami. Yadda ta ga yana neman zaƙewa ne ya sa ta miƙewa. "Bari na yi sallah," ta faɗi. Tana barin gurin ya saurin mai da hankalin shi ga Mami cikin ƙasa-ƙasa da murya. "Mami na, ya kika gani? Kin hangi wata matsala tattare da zaman mu?" Tana sane ta yamutsa fuska cikin nuna halin ko in kula. "Anwar, yau fa na zo garin bai waye ba." Ya fahimci abin da take nufi ya shafa ƙeya a karo na biyu ta ce, "Ina son zan kwanta. Ƙauyen naku akwai sanyi." Amal ya shiga ƙwalawa kira, da sauri ta fito sanye da hijabi. Ya dube ta da sha'awar ta fal a zuciyarsa. "Mami ce take son kwanciya, sai ki mata jagora ko?" Ɗakinta ta kai ta, ta fito mata da duk abin da ta san Mami za ta iya buƙata. Ta mata sallama ta fito ta zauna a falo tana kallo.